In ana maganan gurfanar da masu aikata laifi a gaban hukuma, abu biyu ake buƙata: da kundin bincike da kuma yanda za a gurfanar da su.
Shi yasa muka ga cewa ya kamata mu ƙara wa juna sani, mu faɗakar da juna abubuwan da doka take nema a gurin wanda ya kawo ƙorafin cewa an ci zarafinsa.
So ba tare da kyakkyawan kundin bincike ba, ba yanda za a yi ka gurfanar da su har ka cimma manufan da ake nema. So shi yasa muka ga buƙatar wannan koyaswa da ake yi yau, don ya zamo mun ƙara samun shina game da yanda za a gabatar da bincike kafin a je ma matakin gurfanar da mai aikata laifi a gaban kotu. Wanda suke da rawan da za su taka a wannan ya haɗa da police, saboda su suke gabatar da bincike. Sai sun gabatar sannan sai su kawo ma lauyoyin gwamnati, su kuma su gurfanar da wanda ake tuhuma da aikata laifi. Shi yasa ka ga training ɗin yau ɗin ya zamanto da su jami'an tsaro ne da kuma lauyoyi na gwamnati, tunda hakki ne a kansu su gurfanar da wanda ya aikata laifi.
Ma'aikatan shari'a ma'aikata ce wanda take ɗauke da alhakin gabatar da shari'u, take ɗauke da alhakin ganin cewa kowane shari'a wanda ya shafi na laifi da akasin haka an samu adalci a cikin wannan magana. Sannan za ka yarda da ni idan na ce maka hidiman cin zarafi ya yawaita cikin al'ummanmu. Shi wannan hidiman cin zarafi, mu Ministry of Justice ba za mu ce za mu iya yin shi mu kaɗai ba, abu ne da yake buƙatan haɗin gwiwa na dukkan ɓangarori. Akwai Women Affairs, amma dai wanda muka fi mai da hankali, wanda wannan workshop ɗin zai fi mai da hankali a kansu, su ne jami'an ofishin Attorney General da kuma jami'an 'yan sanda wanda suke bincike da wanda suke gabatar da ƙara. In su jami'an tsaro za su yi bincike, su mai da hankali wajen ganin cewa sun shaidun da za su ɗauka ko bincikensu ya ta'allaka zuwa wannan abubuwan da dokan take buƙata. Sannan mu daga ɓangaren masu gabatar da ƙara, wato prosecutors daga ministry, mu tabbatar cewa abubuwan da kotu take buƙata a gurinmu mun fahimce su, wanda in za mu gabatar da shaidunmu ba za mu je muna bin wani hanya na daban ba, mu taƙaita akan abin da doka take buƙata daga.